Hi and welcome back. Idan an tuna, mun yi magana akan vowels a lokaci na long form da kuma short form. Yanzu abin da za mu duba shine yadda kuke gani, vowels confusion. Ma'ana rikitarwa da take, abin da nake nufi da haka shine rikitarwar da ake samu a kansu. So me hakan ke nufi? Let's get started. Firstly, da farko mu duba wannan letter U. Idan an tuna, letter U, A, letter O, O. So misali, kun ga wannan bus ne, bus, bus, bus. Domin idan ka ce boss, to fa wannan kenan, boss, boss, boss. Duk da ba mamaki wani ya riga ya saba mota ya ce mata bus. Shi ma wancan misali game da wasu suke kira, wani zai ce ai wancan mai gidana ne misali, zaka ji an ce ai wani boss ɗinsa ne. So ba tare da ba da wani bambanci ba tsakani wajen sound ɗin. So a gane bus kuma boss. Kun ga wannan shine cup, cup. Domin idan ka ce cup, to fa wannan kenan. Wannan shine cup, cup. Duk da babu mamaki you are already used to, ka riga ka saba da cewa cup kofin shan ruwa kenan, da kuma cup shi ma wancan. Amma wannan abun little by little, inda mutum yana ƙoƙari zai ringa sassauya yadda yake pronouncing ɗin words ɗin. Ku duba nan, shirt, shirt, shirt. Domin idan ka ce short, to wannan fa kenan. Wannan shine short, short. Kun ga misali zan ce shut up, shut up, up, shut up, shut up. Domin idan ka ce shut up, ga abin da zan ce kunne na ya ji nan, shut up, shut up, shut up. So sai mutum ya ringa gane bambancin. Kun ga wannan shine luck, luck, luck. Shi wannan shine lock, lock, lock. Kun ga a madadin misali in ce you are lucky, sai zan ce you are lucky. Kun ga wannan suck, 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 suck. Idan na ce sock, to fa wannan kenan. Wannan shine sock. So kun ga mutum ya iya bambance bus, ya san lokacin da zai ce bus, zai ce cup, zai ce shirt, zai ce luck, zai ce suck. Ya san kuma lokacin da zai ce boss, ya ce cup, ya ce short, ya ce lock, ya ce sock. Kun ga a madadin shut up, sai mutum ya fara ƙoƙarin saba da cewa shut up, shut up your mouth, shut up, shut up, a madadin shut up. So kun ga mun ɗauko bambancin letter U da kuma letter O. So kamar yadda nake yawan faɗa, akwai abin da in ka riga ka saba ba a rana ɗaya ba ne, baya nufin cewa ba za ka iya gyarawa ba, amma kuma bai nufin cewa just lokacin da ka fara yi ne za ka yi saurin sauyawa. Wani abin zai iya ɗaukan wata ɗaya, wata biyu, gwargwadon yanayi da ka mai da hankali, haka abin zai ringa kasancewa. Good. Sannan sai dai mutum ya kamata ya tuna da cewa, kun ga shi yasa muka ga remember. Kun ga wannan kalmar O ne a ciki, amma ba son ba ce. Ma'ana son muke cewa. Misali, he is my son, my son, my son. Kun ga ba he is my son ba. Kun ga haka zalika wannan ita ma turn, turn, turn.
Kun ga ba ton ba ne, duk da a rubuce ton ne za ka yi tunani. Kun ga past tense ɗin kalmar win tana cin nasara. Won, won, won. Duk da a rubuce won mutum ya gani, kuma babu mamaki abin da zai tunani kenan. Kun ga wannan na wata shi ma ma, month, month, month. A madadin month. Kun ga wannan kuɗi kenan, ma, money, money, money. Kun ga ba cewa na yi money ba. Kun ga ha, honey, honey, honey. Ban ce honey ba. Monkey, monkey, monkey. Kun ga ban ce monkey ba. Sponge, sponge, sponge. Kun ga ban ce spawn, spo ba, ban ce sponge ba, spa, sponge. Kun ga cover, cover, cover. Kun ga ban ce ko, ko, va ba. Leather, leather, leather. Kun ga ban ce lo, lover ba. So mutum ya tuna da wa'innan kalmomin. Duk da kun ga muna da O, amma kun ga ba mu ce sun, ton, one, month, money, honey, monkey, sponge, cover da lover. Sai dai what do we say? Me muke cewa? Muna cewa ne sun, ton, one, month, money, honey, monkey, sponge, cover, leather. So a hankali a hankali ta mutum yana cewa "He is my son," sai ya tuna, sai ce, "Ah, na tuna, he is my son ya kamata ya zama." Tun daga yana cewa, tun yana cewa ba ni money ɗina, it is my money, sai da yana cewa "It is my money, money." A hankali a hankali haka abin yake tafiya. Good. Sannan nan wurin kun ga letter U da kuma A. So abin babu mamaki wani ba bambance su zai zanto mai da difficulty, da wuya. Amma God willing, insha Allah abu ne mai sauƙi. Kun ga letter U, A, letter U, A, amma letter A, A, A. Idan na zo wajen karanta kalmomi za ku je yadda sautin yake bambanta. Kun ga wannan na kofi kenan, cup, cup, cup. Ku tuna ban ce ko, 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 cup ba. Kun ga cup. Misali, give me a cup, give me a cup, give me a cup of water, cup of water. To amma ku duba wannan. Cap, cap, cap. Idan mutum ya saurara zai ji akwai bambanci da kyau. Kun ga cup na kofi kenan, sannan waccan mai A, cap, cap, cap. It is not difficult, insha Allah. Kun ga wannan na yankawa kenan. Cut, cut, cut. Kun ga ban ce cut ba. So amma ku duba wannan. Cat, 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 cat. So muna da cut, sannan muna da cat. Kun ga mage kenan.
Kun ga wannan luck, luck, luck. Ban ce lock ba, a ringa tunawa da wannan. So amma wannan lack, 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 lack. Sannan nan wajen fan, fan, fan. Kun ga ban ce phone ba. So amma kun duba wannan fan, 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 fan. It is not difficult. So ku duba wannan some, some, some. Kun ga ban ce some ba. Amma ku duba wannan Sam, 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 Sam. Insha Allah abu ne it's not difficult. Sai dai misali irin wannan yana ɗaukar mutum ɗan lokaci haka ka ci gaba da saurarawa, like you keep on listening to the sound har bambancin ya ƙara bayyana a gare ka. Daidai da ka ji an ce cup, ka san ana nufin na shan ruwa kenan, kofi. Amma da ka ji an ce cap, ka san ana nufin mai A ne. Yanzu na ce Sam, ka san mai A ne. Na ce Sam, ka san ina nufin mai U. Na ce lack, lack, ka san ina nufin mai A ne. Amma ka ce luck, ka san U ne a wurin, mai U ne. Idan na ce cat, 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 ka san ina nufin mai A ne. Amma daga zaran ka ji cut, ka san ina nufin mai U ne da sauransu. So especially na U ɗin nan, U da A, ina tunanin abin ya ɗan fi ɗan babu mamaki ba da wahala wajen bambancewa ga wasu. So sai mutum ya ci gaba da sauraro, ka yawaita sauraro, ka yawaita sauraron kalmomi masu A irin sauti haka wanda ke short form kenan, short form, until ka getting used to the sound. Haka mutum zai bi shi, God willing mutum zai saba da shi ko da ba a lokaci ɗaya ba. So let's move on. And here, nan kuma you remember, shi ma ku tuna. Kun ga wannan muna da A ne, amma me muke cewa? What. What is kaza? What is happening? Misali. Kun ga one, wo, one, one. Kun ga want, want, want. Kun ga ai za ku tuna want. What do you want? What do you want? Want. Kun ga ai water. I need some water. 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 Kun ga quality, quality, quality. Sannan quantity, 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 quantity. Abin is not difficult insha Allah in mutum ya tuna, especially wa'innan. Kun ga what, one, want, want, water, quality da kuma quantity. Wannan shine darasinmu na ɓangaren phonics, especially ga teachers wanda suke karantar da shi. I hope an fahimce shi kuma aka nake cewa until next time.